Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fita zakka kashi na 13. Tafiyar asuba suka yi, ba su isa garin ba sai ana azahar. Bayan sun yi sallah sun ci abinci a gidan wacce aka haɗa su da ita. Ta nuna musu wajen boka, don wannan boka za a ce ba malami ba. Wata uwar tafiya suka yi a mashin sannan suka sauka. Dan an zo inda mashin ba zai je ba, tafiya suke yi na kusan awa 2.5 da ƙafa kafin suka isa garin ƙarfe 7 na dare. Suka yi sallah suka huta. Matar bokan ta ba su abinci suka ci da ƙyar dan babu tes. Gashi garin daga gidan bokan sai wani maƙocinsa. Ina gama aikin su ɗaya. Ba gida gaba ba gida baya, haka suke rayuwa, ga datti a gidan da jikinsu. Shigowa wani matashi ya ce baƙi sun zo. Gashi ko sallama ba su iya ba, kowane yare ne, da dukkan alamu ma ba musulmai ba ne. Tashi suka yi suka bi shi har wajen wani bukka ya ce su shiga. Bayan sun gaisa suka gaya musu buƙatarsu. Dubawa ya shiga yi kafin ya ɗago ya kalli Hajiya Hindatu ya ce auren ɗanki da matarsa zai rabu, amma mu ba mu isa mu raba su ba a yanzu saboda akwai sauran zama a tare da su, sai dai a yi musu wani abun. Amma tabbas za su rabu zuwa gaba wanda ba mu san tsawon wane lokaci za a ɗauka ba. Gyara zama Hajiya Hindatu ta yi, to ina so a yi musu aikin da ko kallo ba zai ƙara yi mata ba na mace. Ina so ta zama baiwa a gidan, kuma ka raba su da har shimfiɗa su daina haɗawa har rabuwarsu. An gama Hajiya, ki saka wa zuciyarki aikin ki ya gamu. Sannan ina so ka raba ta da yaranta irin rabuwar da sai dai ta dinga begen su amma su basa mata kallon uwa. Shima an gama. Ya sunan yaran? Amra da Aira. Ta manta da cikin Maryam shiyasa bata kira sunansa ba, shiyasa ya zama mai tausayin uwarsa. Kuma ina so ƴan uwanta su daina shiga komai na gidanta, kuma bana son kowa a gidansu ya taɓa zuwa wajenta ballantana ya san halin da take ciki har su rabu. Ita ma ina so ta kasa faɗa wa kowa halin da take ciki. Ina so ta dinga jin tsoro na duk umarnin da na bata ko bata so ta bi. A taƙaice dai nafi so ƴar aiki ta fita ƴanci har zuwa lokacin da zata bar gidan. Aikin ki zai yiwu amma da sharaɗi sai kin yi tarayyar aure da ni na tsawon dare biyu. Da yau da daren gobe in kin amince ki sa wa ranki aikin ki ya gama. A firgice ta tashi, sati ɗaya da rasuwar mijinta fa, ta shiga uku. In ma yau ya mutu, in dai kina so buƙatar ki ta biya sai kin yi haka. Ki je ki shawara kafin nan da 10 dare. Ina sauraron naki. Ke kuma? Ni malam ina so a rufe bakin duk wani wanda yake da alaƙa da dukiyar mijina da ya rasu. Ina so komai ya zama nawa, ba kuma wanda zai iya tambayan haƙƙinsa. Daga yaran har kishiyata da ƴan uwan shi. Naki mai sauƙi ne, ki je ga kabari gaba da mu, zan saka yaro ya raka ki ki binne wannan layar. Sannan ke ma zan yi tarayya da ke da safe na kwana 2. Ba damuwa, in dai buƙatata za ta biya na amince. Kallon ta Hajiya Hindatu ta yi don ganin ko musu bata yi ba, gashi da alama ko a jikinta. Ni ma na amince, amma ina buƙatar ƴata Zainab ta samu miji na gani na faɗa, na nunawa sa'a. Ki sa wa ranki buƙatar ki ta biya. Sai da suka yi kwana 2 a garin kafin suka zube masa kuɗi suka taho. Saminu abin duniya ya ishe shi. Wai me ke damun Hajiyarsa? A ce kana ta kaba ka bar gari, gashi ana ta zuwa mata gaisuwa, ya rasa abin da zai ce. Sai dai yayi ta ce musu tana bacci. Usman ya samu ya gama exam ɗin shi lafiya. Ya saka aikin shi a gaba babu kama hannu yaro. Bayan sun dawo Hajiya Hindatu take gaya wa Zainab abin da yake faruwa, amma bata sanar da ita maganar kwana da malam ba. Washe gari suka tafi Lagos kuma jirgi suka shiga. Shi yasa ƙarfe 12 suka sauka. Suka kama hanyar gida bayan direba ya zo ya ɗauke su. Suna sauka dama Saminu ya sanar da Maryam zuwan su, don haka ta shirya komai na tarbar baƙi sai sanda zuwa take mata. Bata kula ta ba, sun ci abinci sun shiga sun huta. Da azahar suka fito cin abinci, ga mai aiki na share gida. Saminu, ita Maryam ɗin bata iya aiki ba ne? Da sai an ɗauko mai aiki ana biyan ta kuɗi saboda asarar kuɗi? To don haka na sallame ta daga yau, in ba za ta yi ba ta bari. Saboda samun wuri 'yar aiki ma sai an ɗaukar mata? To wallahi daga yau bana so na ƙara gani. Saminu a take ya sallami 'yar aikin ya bata kuɗin wata ɗaya. Sannan ya daka wa Maryam tsawa mai razanarwa sai da 'ya'yan cikinta ya motsa. Ki tashi ki ƙarasa dukkan aikin gidan nan kafin na tattaka ki. Wunin Maryam a tsaye ta yi shi tana aiki har dare, ta je ɗakinta ta yi wanka ta shiga ɗakin Saminu.
Korar kare yayi mata, daga yau bana buƙatar ki ƙara zuwa ɗakina har ƙarshen rayuwarki. Har ke mace ce da zaki wani doso ni banza, jahila kawai. Get out. Kuka Maryam take, wai yau ita ake wulaƙantawa sai ka ce dabba dan kawai tana biyayyar aure. Mama ce da Zainab suka fito suka tsaya suna dariya. Zainab tace, sannu mai son maza, har zaki dinga zuwa ɗakin shi sai ka ce zaki mai fyaɗe. Zaki iya bin maza ma fa in kika samu waje. Gaskiya yaya ka hana ta fita, kar ta je ta bi maza. A to. Rayuwa ta ƙara yi wa Maryam ƙunci, bata da wani ƴanci a gidan. Ina zaki aiki, daga ina aiki? Kullum sai 12 na dare take kwanciya bayan ta jigatu da aiki. Gata da ciki, in ta tashi tun asuba bata zama sai dare. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi yake wa Mama da Zainab ba. Yau ta tashi kamar yadda ta saba ta haɗa musu breakfast, duk da yau ta tashi jikinta ba daɗi saboda tana cikin watanta na haihuwa, a haka tayi shara. Tana cikin mopping Mama da Zainab suna cin abinci a falo suna kallon TV. Bayan ta ya riƙe sosai, azaba take ji, ta durƙushe a wajen tana salati da kiran sunayen Allah. Mama da Zainab suka kalle ta sai suka fashe da dariya. Maryam muƙususu take tana kiran Mama da Zainab su taimaka mata, amma ko kallon ta ba su yi ba, suka saka waƙa suka ƙara volume. Sai ci gaba da harkar gaban su suke yi. Awa ɗaya Maryam tayi tana jin azaba kafin ruwa ya fashe yaro ya biyo baya. Laƙwas ta koma ta kwanta tana gode wa Allah da ya raba su lafiya. Tana nan kwance aya ta biyo baya, gashi ko yunƙurin tashi bata ga su Mama suna yi ba. Zama tayi na minti 15 kafin tayi rarrafe ta shiga ɗakinta ta ɗauko reza da zare ta ɗaure waje biyu ba tare da ta auna ba, tunda ba sanin yadda ake yi tayi ba ta yanke. Da ikon Allah kuma daidai ta yanke, ta naɗe yaron a cikin zanin da ta ɗauko daga ɗakinta. Ta tashi jiri na ɗaukar ta, ta shiga ɗakinta ta wuce toilet da yaron ta tarar ruwan zafi tayi masa wanka. Ta zo kan gado ta ajiye shi. Ita ma wankan tayi kamar yadda Mama ta koya mata, ta shirya ta saka pad. Ɗakin ta dawo ta shirya yaron cikin kayan sanyi ta ɗan kwanta saboda kanta da yake sara mata. Zainab ce ta banko ƙofar ɗakin ta shigo tana cewa, ke yanzu dan rainin hankali mu zaki bar wa kayan jini a falo? Waye zai miki aikin jini? To Mama ta ce ki tashi ki zo ki gyara wajen nan kafin ta zo ta saɓa miki. Maryam yunƙurawa tayi ta tashi tana kuka ta fito tana goge wajen. Mahaifar kuma ta wanke ta je ta binne a bayan gida. Kafin ta zo ta yi mopping ta gyara gidan ta saka turaren wuta da na ruwa. Kicin ta shiga ta zubo abinci ta ɗan ci ɗan ba ƙaramin yunwa take ji ba. Ta haɗa da tafasasshen ruwa a flask ta shiga ɗaki tana kuka, sai da tayi mai isarta kafin ta fara cin abinci. Da ta gama ta sha ruwa ta ɗauko yaron. Ta tsira masa ido, hawaye na taruwa a idonta. Bata iya gaya wa kowa matsalarta in ba Allah ba, ko mamarta ta tambaye ta sai dai ta ce babu komai. Allah na roke ka ka cire ni a cikin ƙangin rayuwar nan da nake ciki. Ya Ubangiji ka kawo min ɗauki. Ya Allah ka raya min shi ka yi masa albarka ka sa mai jin ƙai na. Ya Allah kai ne gatana, ka zamo jigona a rayuwata. Amin. Ta kira Mama ta sanar da ita haihuwar, amma bata ce za ta zo ba sai barka da ta mata. Wani abu da yake bata mamaki, kamar Mama da Yaya Usman mantawa suke da ita, don in bata neme su ba basa neman ta. Bayan ta ajiye wayar ta kwanta ta huta, cikin baccin ta ji Mama na ƙwalla mata kira, da gudu ta sako daga gadon jikinta na rawa. Ta amsa tare da fitowa da sauri gudun kar ta yi laifi. Ta tsugunna a gaban Mama tana cewa, gani. Sannu isasshiya, yau ba za mu ci abinci ba kenan dan kin haihu ko? A'a Mama, bacci ne ya ɗauke ni, yanzu na farka, bari na je na ɗora. Ta tashi da sauri ta yi kicin ta ɗora girki, tana gama na rana ta maida na dare. Ta je ɗaki ta leƙo yaron, har yanzu bacci yake. Ta koma kicin ta ƙarasa ta yi wanke-wanke ta jera abincin a dining, ta ɗebi nata ta koma ɗaki ta yi mai wanka, ita ma ta yi ta bashi nono ya sha. Ta ci abinci ta sha shayi ta kwanta. Ko da baby yayi sati ɗaya, rago kawai aka yanka. Maryam ta soya nama aka raba wa masu gadi. Sauran ya tafi da shi wajen aiki. Bayan shekara 8, yaran Maryam Amra da Aira suna da shekaru 10, shi kuma Samar shekararsa 8. Amra da Aira basa ko kallon mamansu, tsakaninsu da ita shine su saka ta aiki ko su mata masifa in bata gama musu da wuri ba. Samar shine farin cikin mamansa, duk inda tayi yana biye da ita in dai yana gida, kowane aikin gida shi yake taimaka mata. Yana jin haushin abin da ake mata a gidan, kullum cewa yake, mama in na girma zan gina miki gida ƙato, in siya miki mota, in kai ki Makka.
Ɗan albarka, Allah ya baka fiye da abin da kake nema, ka ji ɗana? To masu sauraro, ma'assalam.